Ka shigo kawai ta rariyar ruwa, kawai ka zo ka mulki mutane kawai. Dama daga Kaduna ne zuwa Abuja, ka ɗebi abin da ya kamata ka ɗiba kawai ka guduwarka ka bar mu. Ba ma ganin ka a mutuwa, ba ma ganin ka a murnar aure, ba ma ganin ka a jajen jinya, ba ma ganin ka a jin daɗi na al'umma. Kawai in ka ga an same sai dai irin wannan harka ta social media, kawai mutum ya kafa hularsa a gaban goshi ya zo ya gaya mutane kawai ya yi musu kaza, ya musu kaza, wanda in ka je ka bi za ka ga ba haka abin yake ba.
Honorable Magaji Ali, kwana biyu ba a jin labarin jam'iyyar PDP a jihar Jigawa, ko in ce kwana biyu ba a jin labarin da yake faruwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na farko ina miƙa ta'aziyya ta ga dukkan ilahirin mutanen wannan jiha tamu, musamman 'yan wannan masarauta da kuma masarautar mu ta Dutse, na gagarumin rashi da muka yi na mai girma former Grand Kadi, Allah gafarta masa, Allah ji kansa, wato Isa Gantsa. Na biyu kuma muna ƙara miƙa ta'aziyar mu da alhini bisa irin wannan tashe-tashen hankula da ake yi a wannan ƙasa tamu da arewacin Najeriya, duk da Allah bai kawo mana wannan bala'i a wannan jihohi namu Kano da Jigawa ba, duk da an fara yi a Kano, amma Allah ya fara kawo sauƙin su. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne kuma ba ƙaramin rashin kwanciyar hankali ba ne, musamman a wurin mu tsaka-tsakin dattawa wanda suke cikin harkar siyasar nan. Ma'ana tsaka-tsakin dattawa shine mun ga jiya, mun ga yau, amma shekaran jiya ba mu gani ba, gobe kuma muna sa rai mu ganta. Abin da yake faruwa shine a harkar siyasa, kamar yadda kai min wannan tambaya, akwai abubuwa da yawa wanda wani guraren mu 'yan siyasa mu muke ba da ƙofar da ake wulaƙanta siyasa. Wasu wuraren kuma jagorori na gwamnati, ma'ana ma'aikatan gwamnati, da su muke haɗa kai da manyanmu a siyasance suke wa siyasar ko kuma dimokuraɗiyyar ma fyaɗe. Fyaɗe in sangar shine waɗanda ba su kai su shiga dimokuraɗiyyar ba ko kuma ba 'yan dimokuraɗiyyar ba ne, tunda da kuɗi a gunsu, da motoci a wurinsu, da hannayen jarinsu a gurin waɗannan 'yan bokon, su ne suke zuwa suke kawowa waɗannan mutanen, suke kenkenewa siyasar, wanda irina da kuma sauran masu sauraro 'yan siyasa na ƙasa wanda ita ce rigarsu, ita ce abincinsu, ita suka sani sama da shekara 30, 40, za ka ga su ya kamata su mulki al'ummar ko kuma su yi jagoranci na mulki na wannan mutanen, amma sai ka ga an samu akasi, an kawo mutanen da kwata-kwatansu in ka ajiye su a gaba za ka ga ba demokaradiyya ce a gabansu ba, kawai Allah ne ba su wata dama ta mulki, duk da mun sani Allah yake ba da mulki ga wanda ya so kuma ya karɓa ga hannun wanda ya so. Amma ita gaba ta siyasa komai akwai silarsa kuma akwai gabar da ake zuwa a samu mulki a siyasa. A karin kar ka da nisa da kuma mai kallo da sauraro, ina wannan shimfiɗa ne saboda yanda demokaradiyyar mu take a yanzu ta wannan ƙarnin. Za ka ga abubuwa da yawa, wasu su baka dariya, wasu su baka takaici, wasu ma ka ji kamar ya kamata ka daina siyasa. Amma duk wannan ba zai sa ɗan gwagwarmaya ko kuma 'yan gwagwarmaya su yi rauni akan harkar siyasa ba. Ba don komai saboda idan ba a samun 'yan gwagwarmayar da za su ce an yi labba a alwalar wani, an samu matsala a wankan wani, a siyasar wani akwai matsala, to gyaran ba zai gyaru ba gaskiya. Wannan shi yasa muke ƙara kira ga al'umma da su daure su fito su yi katin zaɓe na mulkin da za a shiga nan da wata 7, 8. Ba irin wannan zancen za a yi ba, magana za a yi na ka zo ka kalli mutumin da yake kusa da kai, ko ba kusanci da kai ba, a'a, wace irin gudunmawa ya baka a rayuwarka, wace irin gudunmawa ya ba al'ummar da suke wannan yankin, wace irin gudunmawa ya ba ita kanta demokaradiyyar. Saboda gaskiyar magana yanzu shine babu maganar siyasa ko jam'iyya a rayuwarmu in muna so mu gyara demokaradiyyar nan ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Ba zai yi kawai ka kullo kuɗinka ba mu san ta ya ka samu kuɗinka ba, ka shigo kawai ta rariyar ruwa, kawai ka zo ka mulki mutane kawai. Dama daga Kaduna ne zuwa Abuja, ka ɗebi abin da ya kamata ka ɗiba kawai ka guduwarka ka bar mu. Ba ma ganin ka a mutuwa, ba ma ganin ka a murnar aure, ba ma ganin ka a jajen jinya, ba ma ganin ka a jin daɗi na al'umma. Kawai in ka ga an same sai dai irin wannan harka ta social media, kawai mutum ya kafa hularsa a gaban goshi ya zo ya gaya mutane kawai ya yi musu kaza, ya musu kaza, wanda in ka je ka bi za ka ga ba haka abin yake ba.
To kaga wannan ya kamata mu tsaya mu tace, mu rereye, mu kalli su waye 'yan demokaradiyya gurguzu. Kar ka kalli wai mutum bai da kuɗi, a'a, ko a rashin kuɗinsa zai iya kawo muku ci gaba, ya kawo al'ummar ci gaba, kuma ya kawo ƙasar ci gaba.
Yanzu kenan akwai masu yin haka?
Da yawa, a kowace kuma jam'iyya. Har kullum bana tsoron in faɗa ma haka, daga jam'iyyar PDP, APC, ADC da APGA, duka demokaradiyyar Jigawa ko kuma jam'iyyun Najeriya babu inda ba a samun irin wannan 'yan ruwan tafa. Amma dai magana shine kuma a cikin wannan jam'iyyun akwai mutanen da suke tsayayyu, zaunannu, wanda dama su siyasar a cikinta suke, komai rintsi ba za su gudu su barta ba. Suna mu'amala da mutane, komai rintsi za a gansu a gidan jana'ida, a gidan suna, a gidan jinya, a jaje, a komai. To irin su muke buƙata su zo, saboda su ne wanda in sun samu dukiyar, in ma kaddara ma sun ebi dukiyar al'ummar, to a gindin al'ummar za ta ƙare. Wannan ta sa muke ƙara kira da jan kunne ga shugabannin jam'iyyu da su daure. Wallahi tallahi zaɓen da za a yi na 2027, ina ƙara tabbatar maka da mai sauraro, zaɓe ne da za a yi kai da halinka. Mafi yawancin al'umma sun gaji da wannan kawai logo na jam'iyya wance A, B, C. A'a, ya kamata mu waye, mu kalli dimokuraɗiyyar, mu kalli mutanen da za su yi wannan harkar.